Assalamu alaikum masu sauraro. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta Binta Garba Sale Novels TV. Gani na sake dawo muku a yanzu, muna nan cikin littafin nan mai suna In Ba Ni. In Ba Ni littafi ne na Maman Shakur, wanda ni Maman Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku shi nake ƙara tunasar da ku da cewa ku danna mu subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin ku ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. In Ba Ni kashi na 37. Sosai ta ji gabanta na faɗuwa, ba ta so ya ji sosai ta ji gabanta na faɗuwa, ba ta so ya yi don ba ta ji sauƙi ba a wurin. Bai daina zafi ba, ba tsoron ce mai take ba ta so kar ma kada ya mata irin na jiya. Gyaɗa mai kai ta yi ba tare da ta san mata gyaɗa mai kai ba. Wani irin daɗi ne ya kama shi, ya shiga kissing nata yana warware towel ɗin jikinta ya yarda. Daga ɗaga ta yayi sama ba tare da ya raba bakin su ba. Ya kwantar da ita kan gado, ya tsaya, ya zare jallabiyar shi ya yar, ya hau yanda jikin shi ke rawa. Zaka ɗauka bai taɓa sex a rayuwarsa ba. Tsabagen murna da yake yi ya hau kan gadon, bakin shi ya ɗora akan nipples ɗinta. Rutse ido ta dan har yanzu ba su daina yi mata zafi ba. Yadda yake sha ya sa jikinta ya yi mugun saki, wasu irin wasanni yake da ita da ya sa ta ji kamar za ta shiɗe. Sai da ya ga ta yi nisa ya shammace ta ya danna ciki a tare daga ita har shi suka saki ihu. Ta riƙe shi gamgam, dannawa ya yi da ƙarfi yana ihu, "Dewdrop, you dewdrop, you are too tight, wayyo." Dannawa ya ciki da ƙarfi, fashewa da kuka ta yi sosai sabida zafin da take ji. "My Adil, ya isa haka, ka ga ma ka ce kaɗan za ka yi, please." Ko kaɗan bai ma jin me take cewa, faman turawa ciki yake yana jin daɗi fiye da misali. Yana squeezing nipples ɗinta sosai, ya murza ta ba na wasa ba, ya ci ta yayi kat sannan ya bar ta. Bayan ya tura da ita ya rungume ta, jin yadda take kuka yana shafa bayanta har baccin wahala ya kwashe ta. Bai taɓa sanin haka aure ke da daɗi ba. Anya ko sun koma Najeriya zai iya dinga zuwa ofis kuma? Don da zaran ta soma sabawa ba zai dinga ba ta sarari haka ba. Ko da yaushe suna manne ne kawai. Yana haƙanta, "Hamida is too sweet, ya Allah." Ya tashi erection ɗin shi yayi kamar ba shi ne ya gama yi ba yanzu nan, ba shi ne ya gama yi ba yanzu nan. Shafa kan yayi yana runtse ido. Wallahi he want her more, he want her more, but ya ga ta gaji. Wani zuciya ce mai ai haka za ta saba. Dama Abid ya ce mai amare ba su so in kana biye nasu ne ba za ka taɓa hutawa da su ba. Haka za ka ta yi ko sun ƙi ko sun so, har su zo su fara jin daɗi su ma su dawo kamar kai. Tunawa da maganar ya sa ya yi murmushi. A hankali ya tashi ya hau kanta, ya ɗaura bakin shi kan nata gudun kar ma ta tashi ta sa shi kuka idan ta ji shigan shi. Yana jin wani irin mugun santa a ran shi, ya daddage ya danna ciki. Ware manyan idanuwanta ta da ke cike da baccin wahala, ta fashe da kuka, ya fisge lips ɗin ta yana sha. Tana ji tana ganin yadda yake so da ita, har da kukan daɗi yana wani irin ƙanƙame ta, ya matse ta yayi exploding a ciki. Ya matse ta a jikin shi yana sauke ajiyar zuciya. Baccin wahala ta yayi murmushi karan wayar shi da ya ji ya sa ya ɗauka. Mami da ya gani picking call ɗin yayi. Ya ƙara a kunne, murya can ƙasa ya ce, "Good morning, mami." "Ka kyauta. Anyway, ku yi packing luggage ɗinku, an maida flight ɗinmu gobe. An ka bar yarinyar nan ta huta, Adil, we have a long journey tomorrow. Kana ji na ko?" Turo baki ya ce, "Na ji." Ranar haka suka yi ni a sashen su yana matse ta amma bai sake yi ba, sai dai gasa ta da yake ta yi har dare ta yi, duk da yanda ya so ya bar ta don jirgin su na safe ne kasawa yayi. Da daddaren nan sai da ya more ta son ran shi. In ta fashe mai da kuka ya ce mata yana fanshe kwanakin da ta yi wurin mami ne. Idanunta jajir har wani kumbura suka yi, sai lallaɓa ta yake kaman ƙwai. Bayan ya dawo daga asuba ma ya sake yi ta kuka har ta gaji. Yana lallaɓa ta kuma ta hau ta haƙura. Ya wanka ya mata, ya shirya su tsaf. Dama tuntuni.
Tun jiya sun haɗa kayansu, wuraren 8 suka fito suka yi sashen Mami. Ba ƙaramin tausayi Hamidan ta ba ma Mami ba, duk da ta saka kwalli, kana ganin ta zaka gane ce zuru zuru. Jan ta Mami ɗaki ta yi, ta bata wani magani ta sha, sannan suka ɗunguma. Abid ke jan motar har airport. Suka yi komi suka shiga jirgi. Bacci ta yi sosai sabida maganin da Mami ta bata. Adil sai kallonta yake kaman TV. He feels like having her a plan ɗin ma. Allah kaɗai ya san irin son da yake ma Hamida, ta mai everything a rayuwa. Ƙarfe 7 na yamma jirgin su ya sauka a Najeriya. Manyan motoci ne suka zo ɗaukar su, za ta bi Mami. Ko kunya bai ji ba, ya ja hannunta da sauri ta juya ta kalle. Daga ɗaga mata gira da yayi ɗaya yayi kafin ya fara tafiya a hankali sabida ita yana riƙe da hannunta. Mami da Abid kuma suka yi gaba. Wani irin murna take, ko ba komai ta dawo ƙasarta, za ta ga su mama, kaka Zainab da Ihsan. Ƙarasawa suka yi, direban ne guda biyu sai Baba Suleiman. Gashi gaishe gaishe aka shiga yi. Baba Suleiman sai murmushi yake yana ƙara kallon Adil, kamar yau ce rana ta farko da ya fara ganin shi, kafin daga bisani a taro a shiga mota sai gida. Suna kaiwa gidan, Mami ce da Hamida kawai suka yi ciki, sauran maza suka yi masallaci suka yi. Big Mommy ne ta fito da gudunta ta runguma Mami tana murna, kafin ta saki Mami ta rungume Hamida ta ce, "Oyoyo daughter na, sannu, kin ji kin sha hanya, mu je ki huta, sai ki zo a ci abinci a gaggaisa cousins da yake an yi hutu. A gaggaisa ɗin da mijinki duk sun zo welcoming naku da yake an yi hutu." Mazan na masallaci, matan kuma duk na kaɗa su kicin lazy lazy yara murmushi. Murmushi dukansu suka yi. Hamida da sunnar da kai. Ta sunnar da kanta, hannunta Big Mom ta riƙe suka yi ciki. Masu gadi na tahowa da jakarta. Wani ɗaki na musamman Big Mommy ta kai ta da aka gyara daidai nan masu gadin suka shigo da jakan. Karɓa Big Mom ta yi duk ta shigo da shi, ta ce, "Je ki wanka, zan dawo, okay? Zo mu je ki yi wanka, maman yan biyu." Murmushi Mami ta yi, Big Mom is just a best. Ko da yaushe ita take kallo a matsayin mahaifiyarta. A hankali Hamida ta tashi, bayi ta shiga, ta gasa kanta kafin ta wanka da ruwan zafi sosai. Jikinta ciwo yake ba na wasa ba, bacci kawai take so ta yi. Duk da uban baccin da ta yi a mota bai ishe ta ba. Fitowa ta yi ɗaure da sabon towel ɗin da ta gani a bayan. Ta buɗe akwati ta fito ta ciro wani straight gown na atamfa milk da black, ta shirya cikin ta tsaf. Sannan ta saka hijabi ta yi sallah akan darduma, ta zauna har aka yi isha'i. Muryar su Adil da wasu maza ta ji, sai kuma ta ji muryar Adil daidai ta gaban ɗakin da take ya ce, "Ina mai Hamida, Big Mom? Daga dawowarka masallaci zaka ishe ni da ina Hamida? Ka ban ajiyan ta ne? Ka ma gaishe ni ne? Daga gani na kaman ka ban ajiya, mara kunya kawai." Murmushi yayi ya sosa kai, ya kalli Abid da ya ɗau cinye kaza yana ci daga shigowarsu, yana mai murmushin mugunta ya ɗauke kai. Sannan ya kalli Big Mom ɗin da ta zuba mai ido, ya turo baki a shagwaɓe ce, "To batun ɗazu nake ce maki ina wuni ba, bari na ƙara to, ina wuni Big Mom ɗita the best, ina yaya, ina mai Hamida?" Dariya Big Mom ta yi tana salati kafin ta dungure shi, ta dunguran mai kai ta ce, "Zaka ci gidanku ne? Mamanka ma bata faɗa maka gobe za ta je gidansu ko da sati 2 bane ta yo musu ba? Ta daɗe rabonta da gidan tun auren ku. Ya kamata ta je ta gansu gobe ta sati 2 sai ta dawo." Wani irin daɗi ne ya rufe ta da wani gajiyan jiki da take ji, da wani gajiyan jiki take ji, amma sai ta ji wani shegen daɗi da ƙarfi ya lulluɓe ta. Wani irin kallo Adil ya bi Big Mom da shi ya ce, "Zuwa gidan ne to har sati 2? Ni dai za ta je goben, amma gaskiya a goben nan ko za ta dawo da yamma na ɗauko, zan je na ɗauko ta." Dariyar mugunta Mami ta yi, abun ya mugun mata daɗi yadda ta ga Adil ɗin ya gama mutuwa akan Hamida, ta ce, "Ai kuma sai ka yi. Babba da tun ɗazu da safe suka yi waya da baban Hamidan, yake sanar mishi da za ku zo insha Allah, kuma gobe za ta zo gida ta yi musu kwana 2." Ɗauke kai Adil yayi yana jin wani irin ɓacin rai ya lulluɓe mai zuciya. Abid ya fashe da dariya ya juya yayi waje abin shi.
Murmushi Big Mom ta yi ta ce, "Kaga abu na zo na yi wuce, kaga abu na zo na yi wuce, ka tafi falon Baffa, a can za a yi dinner, ga mu nan zuwa." Ta yi maganan ta buɗe ƙofar ɗakin ta shiga, ta mayar ta rufe, tana murmushi ta ce, "Ana ci ana ce kawai." Ta kalli Hamidan da ke kan dadduma kan ta a ƙasa ta ce, "Kin yi sallan? Tashi mu je ki gaisa da 'yan uwa." Tashi ta daga kan dadduma har ta ƙosa gobe ta yi sati 2 a gidansu, wayyo daɗi. Babban falon Baffa suka yi inda kulolin abincin daban-daban kenan maƙil akan lallausan kafet ɗin tsakiyar falon. Ga uncles ɗin su Adil ɗin da matayensu, sai yaransu duka mazan uku guda uku ne, sai 'yan mata biyu waɗanda suke mate ɗin Hamidan. Yaran biyu mom duk ƙasan waje suke karatu, tun sun dawo hutu ne. Tunda suka shigo ɗakin Adil ya kafe ta da ido kamar ya je ya karɓe ta daga hannun Big Mom. Sosai Baffa ya kafe Adil ɗin da ido kafin ma su ƙaraso falon. Da sauri yaran Big Mom suka taso don this is the first time da suke ganin ta. Munira da Maryam rungume Hamida suka yi, "Oyoyo matar Uncle Adil." Kasa ko da kallon su ta yi, dan murmushi ta yi a hankali ta ce, "Ina yini?" "Iye, kar ki ƙara gaida yaran nan, kin ji? Daughter, come on, ki yi ciki mu je." Ta gaida Baffa. Turo baki suka yi suka yi ciki har gaban Baffa mami ta kai ta a kunyace. Ta gaida Baffa sosai, Baffa ya sa mata albarka, ya hau mata ruwan addu'o'i daban-daban. Kowa na ɗakin yana amsawa da amin. Sai da ya gama sannan ya ce a ci abinci. Pepper soup ɗin cowhead Big Mom ta zuba mata da cinnamomin rice. Karɓa ta yi ta ce, "Thank you, mommy." A hankali ta shiga ci. Adil sai kallonta yake. Mintsilin shi Abid ya ce, "Are you not eating, Alhaji?" Ɗan murmushi ya yi, shafa gemun shi a kunyace, ya ja plate ya zuba cinnamomin rice ɗin shima da Big Mom ta zuba ma Hamidar. Shi yanzu ma pepper soup a gefe ya fara ci. Shi ya fara gama ci don baya iya cin abincin da yawa. Ya ɗau juice yana kurɓa. Ita ma ajiye plate ɗin ta yi, ta ɗago kanta, haɗa ido suka yi, ya ɗaga mata gira ɗaya. Dan murmushi ta yi ta ɗauke kai a kunyace. Wani irin daɗi ya ji da ta yi mai murmushin. Maryam da Munira ne su ma suka gama suka ce, Anti Hamida ta ce mu tafi, nan wurin manya ne. Anti Hamida, tashi mu tafi, nan wurin manya ne. Da sauri Baba Suleiman ya ce, "Wai ba za ku bar ta ta huta ba? Za ku fara mata wannan endless surutun naku ko?" Kamar za su yi kuka suka ce, "Please uncle, yau fa muka fara ganin ta, let's catch up." Murmushi Baffa ya yi cike da jin daɗi ce, "Tashi ku je, amma ku ne za ku bi ta ɗakin ta, za ku ba naku ɗakin za ta bi ku ba, kuma kar a cika ta da surutu." Cike da murna suka ce, "To grandfather." Tashi ta yi a hankali ta bi su suka fita daga ɗakin. Ɗakin ɗazu suka je tare akan gado duk suka zauna, duk suka tasa ta a gaba suna kallon ta. Jin ta yi shiru ya sa ta ɗago, sun yi shiru ta sa ta ɗago kanta a hankali. Fashewa da dariya suka yi suka ce, "Anti Hamida, kin cika kunya wallahi." Murmushi ta yi a kunyace. Maryam ta ce, "Sunana Maryam Ibrahim ɗan kaka, ina karanta biomedicine 100 level a Oxford." Munira ta ce, "Am Munira Ibrahim ɗan tata, ina karanta computer engineering 200 level. Na girmi Maryam." Murmushi ta yi musu sosai ta ce, "Sunana Amatullah Ismail, ana ce min Hamida, ina karanta Islamic Studies 100 level." "Oh wow, nice to meet you, Aunty Hamida. Wallahi you are so pretty, kin yi kama da 'yar India. Ku Larabawa ne?" Girgiza musu kai ta yi ta ce, "Babana Bahaushe ne ɗan nan Kano, mamana kuma Buzuwa ce, Buzayen Maiduguri." "Wow, shi yasa kike da kyau, muna son ki sosai. Allah sa ya Abid ma ya auro mana kyakkyawa irin ki." Murmushi ta sosai ta ce, "Amin." Sosai suka cika ta da surutu tun bata saki jiki da su ba har ta zo ta saki jiki, suna ta hiran yadda suke, sai suna ta Sai suna ta tuna mata da Ihsan. Buɗe ƙofa aka yi aka shigo da sauri, duk suka kalli ƙofan. Adil ne ya shigo, fuskar shi a ɗaure kamar bai taɓa dariya ba. Shi a dole kar ƙannen shi su raina shi, buɗe musu ƙofa ya musu alamu da hannu su tafi. Su tashi su wuce sumsum. Duk suka miƙe suka yi mata waving hannu, "Bye bye, Anty Hamida, sai gobe za mu raka ki gidanku. Kin ji? Za mu je mu ga su Anty Zainab da kaka da Ihsan." Murmushi ta yi sosai, ta washe musu baki saboda yanda suka ce za su bi ta, ta gyaɗa musu kai cike da murna ta ce, "To, Allah ya kai mu." Hanyar ƙofar suka yi suka ce, "Good night, Uncle Adil." Murya can ƙasa ya ce, "Night." Ya maida ƙofar ya rufe yana kallon ta, ita ma kallon shi ta yi. Ganin yadda ya wani ɗaure fuska ya sa ta yi murmushi. Ta san dan ta yi maganar zuwa gida ne, ita kuma bata ga me hana ta zuwa gida gobe ba. Tunda har Baffa ya yarda, ai kuma shikenan. Tashi ta a hankali tana ɓoye dariyanta, ta zare hijabin jikinta ta linke ta ajiye, ta wuce bayi ba tare da ta ce mai ƙala ba. Ƙarasuwa ɗakin yayi yana wani kukumbura, bala'i yake ji ba na wasa ba. Ko nan da waje in ba dole ba, shi fa bai so Hamida ta je. Ya san gidansu ne kuma gidansu gidan shi ne. Ya san kuma ta daɗe bata je gidan ba. Ya kamata ta je ai dai sai zai iya barin ta ta yi wuni ko ta je tun safe har zuwa dare, but har sati 2 suke cewa za ta yi, ina zai iya? Wallahi ba zai iya ba, ba zai ma yiwu ba ne. Bayan mami ta da ta ɗaɗɗauke mai ita a Egypt, yanzu kuma a nan Najeriya za su wani ce ta je gidansu har sati 2. Ɗan gajeren tsaki ya ja, ya cire jallabiyan da ya sako don ya yi wanka, ya rage daga shi sai gajeren wando, ya kafe ƙofar bayan da ido. Duk ya takura da ta duk ya takura da ta takura da ta fito da ta daɗe ya takura don ta fito. Ya ga ta daɗe a bayi don sosai take jin daɗin ruwan zafin, dama gashi ta gaji sosai. Buɗe ƙofar bayin ta yi ta fito ɗaure da farin towel ɗinta. Haɗa ido suka yi, wani irin ajiyar zuciya mai nauyi ya sauke. Ganin za ta yi wurin madubi don ta shirya, ya tashi ya fisgo hannunta ta faɗo kan shi akan gadon. Haɗa ta yayi da jikin shi gamgam yana kallon ta cike da masifa ya ce, "Murna ma kike an ce za ki je ki sati 2 ko?" Ta gaban ƙirjinta yana ƙoƙarin warware towel ɗin, murya can ƙasa ya ce, "I miss you so much, Dewdrop." Girgiza mai kai ta yi da sauri ta ce, "Please kar kai min komi. Wallahi I'm so tight and I'm so scared, zafi sosai." Wani irin murmushi yana ƙoƙarin cafko lips ɗinta, cikin wani irin murya irin ta namijin duniya ɗin nan ya ce, "It's because mijinki is hot and I know how to dig you good. Ina bubbuga G-spot ɗinki. Kine min squirting. Let me have you, ba zai ƙara miki zafi ba. Gara kullum mu yi ta yi sabida ki saba da ni, ke daina jin zafin nan. Ki min kuka, ina son ki saba da ni don ni mabuƙaci ne, ko kaɗan bana gajiya da ke. I love you so much, Dewdrop. Duk ta yanda zan miki bayanin irin son da nake miki ba za ki gane ba wallahi, but you mean a lot to me, my Hamida." Ya magana yana cafke bakinta yana wani irin mayen kiss da ke birkita ta. Bata san lokacin da ta kama nipples ɗin shi ba don dama hannunta akan ƙirjin shi yake. Wani irin nishi yayi ya ƙara tura mata ƙirjin, sakin bakinta yayi muryar shi har tana rawa ya ce, "Ni ma zan ja your naughty bums, Dewdrop." Yana magana yana ƙarasa warware towel ɗin duka, ya ga jikinta yayi yar da sauri ya damƙe bums ɗin duka da duka hannayen shi. Nishi ita ma ta saki hannun Adil a sweet ga su so soft. Matse nonon yayi har wani runtse ido yake ya ce, "I love this naughty nono so much wallahi." Nipple ɗin ya shiga lailayawa. Ƙasa kasa daurewa ta yi ta faɗa kan gadon tana nishi. Biyo ta yayi ya ɗaura bakin shi akan bums ɗinta ya shiga sha yana yi kamar zai cije bakin nipples ɗin. Wani irin malalacin ihu ta yi, "Wayyo!" He just promise yau sai shi yasa ta manta wani sai yau sai ta manta wani duniya take.
A hankali yake shan bums ɗin yana shafa cikinta da hannu sosai. Take nishi tana shafa mai gashi da ke ƙara birkita shi. Ɗago kan shi a hankali ya ja harshen shi tun daga cleavage ɗinta har zuwa navel ɗinta. Wani irin shure ƙafafuwa take yi saboda yadda take ji har brain ɗinta. Buɗe ƙafafuwanta ya yi kafin da wani irin force ya sa kan shi yana licking all juice ɗin wajen, yana flicking clit ɗinta ta tongue ɗin shi sosai. Idanunta suke juyawa. Ta miƙa hannu ta riƙe bedspread gam gam tana nishi kamar wacce za ta yi ihu, kamar wacce za ta haihu. Daɗin ya mata yawa tsabagen yadda take jan vibrating, jikinta ya fara kamar wacce aka jona ma wutar lantarki. Ta riƙe kan shi gam, maranta ya riƙe sosai, ta ce, "Kada ka daina, please." Ƙara tura kan shi cikin hole ɗin, hakan ya sa ta saki wani irin gajeren ihu tana matsawa jikin gado. Binta yi ya ci gaba bata san lokacin da ta yi exploding ba. Murmushi ya sosai rungume ta yana kissing ɗinta ko a ko ina, ya sa ɗayan hannun shi yana jan boxer ɗin shi ƙasa. Ko alamun shi bata ji, ta dai ji shigan abu kamar rodi. Duk da jiƙewan da ta ji, sai da ta ji zafi. Waist ɗin shi ta damƙe ta da ƙarfi, ta saki kuka a hankali, jikinta na rawa, ta ce, "Please, my Adil, ka bar shi haka, kar ka yi ta abun nan, shi ya fi min zafi." Ta yi maganar muryar ta na rawa sosai. Da wata irin murya irin ta wadda ke ƙololuwar buƙata ya ce, "Wani abu?" Ba tare da ta daina kukan ba, tana jan jikinta sama sabida joystick ɗin ya fita daga wurin gabaki ɗaya. Ya ta huta ta ce, "In kana turawa ciki kana fitowa, wallahi bana so, da zafi sosai, abin ya cika girma." Ta fashe da kuka sosai, ko ina na jikinta rawa yake. Ɗaura fuskarta akan nata yayi yana lasan lips ɗin nose ɗinta, da wani irin calm voice ya ce, "Ban da wani girma fa, tsaya a gwada a gani, zaki ɗauke ni tsaf." Yayi magana yana wani irin burma mata ciki. Ihu dukkansu suka yi tare. "Hamida, wallahi daɗin nan naki na neman zautar da ni." Zarowa waje yayi yana jin yanda take mai kuka, but a haka za ta saba, sai shi yasa baya biye mata. Kamar wani mai buga ƙwallo, da wani irin azababben gudu ya shige ciki. Rintse ido ta yi don har cikin brain ɗinta take jin bindin Adil ɗin. Hannunta ta ɗora akan strong hard buttons ɗin shi, ta ƙanƙame shi gamgam sabida yadda take jin yadda ta yi ba ƙaramin haukata shi ya yi ba. Da gudu ya ƙara bugawa ciki. Fashewa da kuka ta yi, jin yana neman release ya sa ya ciro ya juyar da ita. Ya tsaya a gabanta, sosai take mai kuka. Shi bai ma damu ba da a ji su ba. Gyara joystick ɗin ya yi a bakin hole ɗinta that is dripping, ya goga. Cikin kuka sosai kamar wata jaririya ta ce, "Please, my Adil, ya isa, na gaji sosai." Turawa ya yi da sauri, ta damƙe bedsheet da ƙyar ya ce, "Let me explode, sai na barki drop, please wipe, sai na barki drop, please wipe." Buga mata abin yayi kafin ma ta yi ihu ya sake thrusting in, hitting ɗinta yake fast fast, yana surutai, yana wani irin sauke ajiyar zuciya, yana jan nononta kamar zai katsa daga ƙirjinta kafin ya kwanta akan bayanta. Ya damƙe bums ɗinta gam yana wani irin tura abin har ƙarshen ƙarshe. Ya saki uban explosion ɗin shi a ciki yana nishi, ya kai wurin 10 minutes sannan ya zaro ya ɗago ta. Ganin yadda idanunta suka yi busu-busu da kuka ya sa ya rungume ta yana jin wani irin santa. Ko one minute bata ƙara ba bacci ya awon gaba da ita mai nauyi. Kwantar da ita yayi ya tsaya yana kallon ta. Hamida is just a blessing Allah ya mai tunda ya same ta ya manta shekaru 30 da ya waste a duniya. Allah ya musanya mai da alkhairi ta hanyar bashi Hamida. Innocent girl, baby girl, young girl, calm girl, sweet girl and overall a loving girl. Yarinya mai son shi da jin tausayin shi. Yana tunani a haka barci ya awon gaba da shi. To masu sauraro, duka ina ga a nan ya kamata in dakata. Sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labari. Amma kamin sallama da ku, ni kam ina iya ce maku Hamida Ya gama bani tausayi. To amma bari dai mu ji yadda za a ƙara, ko za ta samu ko kuwa za ta sare daga wannan halaye na Adil. Ni Mama Hanifa nake ce maku sai mun gamu a gaba. Bisalam.
Na goda Allah da kafan farin ciki na, da na tuna na da kai sai na yi murna. A ko'ina in na je kai za na nuna, ashi na so na kani ya soke raina. Bacci ban